Alaihi wasallam. Wa innahum mayyitun, Allah ce su ma da su mutu. To da Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Wallahi malam da ka mutu, zaka je ka yi kwanciyan kabari, ko da daɗi ko ba daɗi, Allah ya sa da daɗi. Za ka yi, za ka yi, kana nan kuma ana kawo maka return daga lahira kafin ka isa. Eh, mutum yana kabari barzak kafin a yi tashin duniya kuma a isa. Zaman da mutum zai yi a nan, duk abin da ya aikata, duk abin da ya aikata, abin ana kawo mai return a cikin kabari. In mai sabon Allah ne, barbashin sabon Allah sai yana tare da shi a kabari. Idan mai da'a ne, ni'imomin da'ansa suna tare da shi a kabari. Za a zo a yi tashin duniya, za a yi ko ba za a yi ba? Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Malam, duk abin da kaji Allah ya ce zai faru, duk abin da kaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai faru, abin zai faru. Yana daga cikin abin da Allah ya alkawarta dole zai faru shine mayar da hakkin mutane da suke wajenka. Annabi ya ce latu addunnal huquqa ila ahliha yawmal qiyama. Annabi ya ce wallahi za ku mai da kayan mutane da kuka cuce su ranar alkiyama. Annabi ya ce wallahi za ku mayar. Duk abin da ka san ka taɓa zaluntan wani, wallahi kar ka raba ɗayan biyu, da ka biya, da ka biya. Annabi ya ce wallahi da ka biya. Jama'a mun ji? Za ka biya. Allah ya ce ya ku mutane, alkawarin Allah gaskiya ne. In Allah ya ce wani abu zai faru, Allah ce abin fa zai faru. Latu addunnal huquqa ila ahliha. Annabi ya ce za ku mai da hakkokin mutane zuwa ga masu hakkokin yawmal qiyama, ranar alkiyama. Sai annabi ya ce hatta yuqada lishatil jalha min ashatil qarna. Annabi ya ce a gaban ku za ku ga yadda za a farke a yi ramuwa marago ko tinkiyar da ba ta da ƙaho da mai ƙaho ya zo yadda ke ta. Za a rama mata. Annabi ya ce za a rama mata. Shi yasa solution da annabi ya bayar kawai, man kanat indahu mazlimatun li akihi, duk wanda ya san akwai kayan zalunci na wani dan uwansa a gunsa, annabi ya ce fal yatahallalhu minhu yau. Annabi ya ce yau da nake maganar nan, ka je ku ware. Solution kawai, ka je ku ware. In za ka ce yafe maka, ya yafe maka. In za ka biya shi, ka biya shi. Annabi ya ce in ka san akwai hakkin wani a kanka, annabi ya ce iya mafitar kawai ka je ku ware. Qabla Allah ya kuna dirhamun wala dinar, dinarun wala dirham. Annabi ya ce kafin ku haɗu da shi a inda ba zinare ba dirhami, ma'ana kafin ku haɗu da shi a filin alkiyama. Annabi ya ce ka je ku ware, ka je ku ware. In ka san akwai hakkin wani a gunka, annabi ya ce ka je ku ware kawai, ka je ka nemi afuwa. Amma in baka nemi afuwa ba, wallahi duk yadda ka yi, wallahi sai hakkinsa ya fita. Ba wani a duniya da zaka cuce shi wai ta sha. A tsarin Allah ba abin da take tafiya a banza, sai dai ka jira lokaci da ba zai maka amfani ba. Qabla Allah ya kuna dinarun wala dirham. Annabi ya ce kafin lokaci ya ƙure a wajen da ba dinare ba dirhami, in kana lahu amalin salihun ukiza minhu bi qadri mazlimati. Idan mutum na da aiki mai kyau, sai a ɗiba a cikin kyakkyawan aikinsa gwargwadon zaluntar mutane da yi. Wa illam takun lahu hasanat, in kuma bayi da kyawawan ayyuka sun ƙare, ukiza min sayyi'ati sahibihi, sai a ɗebo munanan ayyukan shi wadda ya zalunta, fahumila alaihi, a ɗora mai. Annabi ya ce kafin a kai mutum wuta. Jama'a mun ji iya mafitar kenan.
Annabi ya ce ka je ku wari, ka je ku wari, kar ka bari ku haɗu a wajen da ba wani abu. Yanzu ba muna azumin watan Ramadan ba? To wani azumin watan Ramadan ɗin wallahi da shi za a biya waɗanda ya cuce su. Sai ka biya, sai ka biya. Shi yasa da yazo yana magana akan muflis, matsiyaci a filin alkiyama, yace man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin, shine wadda zai zo filin alkiyama da salloli masu kyau, da azumummuka masu kyau, yayi zakka mai kyau, wa ya'ti ƙarshe ta mahaza, sai dai zai iso filin alkiyama ya zagi waɗancan, ya ci mutuncinsu, wa ƙazafa haza, ya yi sharri da ƙazafi ma waɗancan, wa akala mala haza, ya ci dukiyar wancan, wa safaka dama haza, ya zubar da jinin wannan, wa daraba haza, ya daki wannan. Fa yu'ta haza min hasanatihi, a ɗauka daga cikin kyawawan ayyukan a ba mu wannan. Malam, mutum zai iya gama azumin watan Ramadanan nan success, komi yayi garau, ka je ka samu ana ƙoƙarin biyan 30,000 da su. Za a biya ko ba za a biya ba? Yadda annabi ya ce za a biya, wallahi da a biya. To iya mafitar babu ruwan Allah. Masu gir kawai idan mutum ya ɗebi kuɗin gwamnati masallaci ya gina can mishi, ba ruwan Allah. Kawai ka biya mutane kuɗin su, ka biya su. Ba za a ce tun da masallaci ka gina ko makaranta to ta sha ba, a'a, ka mayar musu da kuɗinsu, masallaci naka. Jama'a mun fahimta? Ba dama wani wadda yake da amana ta dukiyar al'umma a hannunsa ya saci dukiyar jama'a ya ce wai ya gina masallaci da shi. Kawai annabi ya ce ka mayar, ka mayar, kawai ka mayar, ka mayar. Jama'a mun fahimta? Saboda kai makanike ne, ka zo gyaran mota ma wani, ka ce abu kaza ya ɓaci, ka karɓi kuɗinsa bai ɓaci ba, wallahi wannan 5,000 ɗin da ka biya. Kai kafinta ne, electrician ne, a'a kayi wani estimate, a'a kaza da kaza da kaza, za ka mayar, za ka mayar. Annabi ya ce kawai ka mayar tun ido na ganin ido. Jama'a mun fahimta? Ka mayar tun mayarwan yana da sauƙi. Kar a zo ana biyan wannan fasakwabrin da kyawawan ayyukanka. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Saboda ka duk irin waɗannan ababa da muka ji a cikin Alƙur'ani ko daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, waɗannan abubuwa za su tabbata, za su tabbata. To iya gaban da muka tsaya kenan, sai gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu ɗauko daga farkon aya. Allah ya muku albarka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin. Yau kan mic ɗin nan ya ban wuya. Baba Alka.